Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ɓoyayyiyar Raihan, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda shiru ne ya ratsa tsakaninsu, a hankali ya koma tafiya bayan ya shigo haɗaɗɗiyar unguwar da gidan nasu yake. Bata ankara da inda suke ɗin ba sai da ta ji tsayuwarsu cikin natsuwarsa da kamewa irin wanda ba za ka taɓa fahimtar tafarfasar da zuciyarsa ke yi ba, ya sa hannu ya buɗe ɓangarenta. Ya janyo hannunta kai tsaye kuma ya nufi cikin gidan da ita. Kasa yi masa musu ta yi saboda ba ta da damar yin hakan. A tunaninta yana irin kalar diskin da Rabi ta yi mata. Tana jin zuciyarta babu daɗi sosai a kan abin da ya faru. Jin sanyi da ƙamshinsa da ya kama ɗakin tamkar kullum ɗin yana rayuwa cikinsa ne, ya sa ta ankara da cewa har sun shigo ɗakin. Ɗan dawowa hankalinta ta tana bin ɗakin da kallo, komai nasa a natse, a tsaftace, kuma abin burgewa, haka kuma na musamman. Wani abun da take gani tare da shi ɗin duk kuɗinsu sam ba ta sani ne ba. Sai ya zamana tamkar komai nasa yi masa ake yi. Zaunar da ita gefen haɗaɗɗiyar gadonsa ya yi da ta ji shimfiɗa da alfarma. Ji ta yi tamkar yau ne ta fara shigowa ɗakin saboda yau ɗin ne ta ɗan yi masa kallon natsuwa. Sanyin tafin tattausan hannunsa da ya sauka kan fuskarta shi ya dawo da ita hayyacinta, sai kuma a lokacin wasu hawaye masu zafi suka ci gaba da sauka. Tana ƙara tunawa da duk zantukan da Rabi ta zuba mata. Zuba mata idanunsa da suke matuƙar rikita ta da jefa ta cikin halin da take kasa tantance waye ita ya yi. Yana yi mata kallon nan nashi na kai tsaye mai shigewa kanta ba tare da wani shamaki ba. Rikicewa ta fara ƙoƙarin yi, cikin sanyi ta ƙasa da kanta tana ci gaba da jin dukkan idanun shi da zuciyarsa a cikin jikinta. Ɗan kame jikinta ta yi saboda rawar da ya soma saboda kusancinsu. ‘Yar tazarar da ke tsakaninsu kuwa tuni ya haɗe ta. A hankali ya sa hannu ya ɗago fuskarta wadda har yanzu ba ta daina danshin hawayen da suka yi ƙi tsayawa ba. Cikin wani irin sanyin jiki ya haɗe ta da jikin shi yana sakin siririyar ɓoyayyiyar ajiyar zuciya. Da sauri yake jin zuciyar shi na bugawa da wani irin tururin zafin so wanda ya daɗe da ya masa illa ba tare da ya san shi ɗin ba ne. Sai kuma a yanzun ne yake gane komai ta yanda yake kasa control ɗin kanshi da zuciyar shi akan duk abin da ya shafi Raihan ɗin, bare kuma ya shafi ita da kanta. Sosai yake jin takaicin Rabi da tsanarta da ke son mamaye zuciyar shi. Ita ma tsintar bugun zuciya ta yi da sanyin jiki da kasala ta shige jikinta. Tana shakar ƙamshinsa da bayan shi. Ba ta taɓa jin sa bayan shi, ba ta taɓa jin sa a tare da wani. Duk tsawon rayuwar da ta yi cikin maza, 'ya'yan manya, 'yan gata masu ji da naira. Ko a wannan ɓangaren ta san shi ɗin ma na daban ne. Ji take tana mantawa da wata Rabi bare kuma kalamanta. Ba ta jin komai, ba ta ganin komai sai ɗan Ammi da Abbu, jikan Inna Wuro da Cibaɗo. Wani kasala take ji da sanyin ƙaunar shi da ke bin duk wani loko da saƙo na jikinta da zuciyarta, kai da ma duniyarta gaba ɗaya. Ɗago fuskar ta yi yana mai zuba mata eyes ɗin shi masu kashe jiki da saka ta ta ji kamar ba a duniyar mutane take ba. Maganar shi ta ido da gira ya mata sarai ta fahimci me yake nufi. Ita ba ta iya shirun nan ba, shi ya sa ta buɗe bakinta da niyyar ba shi amsa, amma sai me? Bai ba ta damar yin hakan ba. Wayar shi ce ta fara haske, wanda hakan ba na farko ba ne ba. A hankali cikin kasala da jin ɗan ciwon kai na son mamayarsa ya buɗe gajiyayyun idanunsa da suka shige ciki ya ɗan kallo fuskar wayar, sai kawai ya katari da sunan amminsa ɓaro-ɓaro a saman screen ɗin wayar. Ɗan furzar da iska ya yi yana ɗauke idanun shi daga kan wayar. Ɗago fuskar Raihan ya sai ya ga har ta yi bacci. Wani irin bacci mai cike da nutsuwar zuciya take yi, don haka cikin lallaɓawa kamar wata jaririya ya zame coat ɗin jikinta da head scarf ɗin da yake rufe asalin kyakkyawar sumarta mai tsayi da yawa, ga baƙi kamar rini. Yana cire hular gashin ya baje saboda irin mai santsin nan ne da gazar-gazar kamar gashin gira.
Shafa kan ya cikin wata lallaɓawa ya cire dukkanin nauyin kayan jikin nata. Bai bar mata komai ba. Sai fara sal ɗin singlet ɗin da take jikinta. Gyara mata kwanciya ya yi tare da ja mata tattausan zanin gadon da yake ta zuba ƙamshi.
Cikin nutsuwarsa ya dawo ya ɗauki wayar ya fita don yin waya da ammin tasa. Ruby kasa zama ta yi a building ɗin, ji take yi kanta yana wani hayaƙi, kamar tana buƙatar wani abu. Fita ta yi ta nufi motarta don komawa gida. Karon da suka ci da Suri shi ne ya sa ta ja da baya. Take mummunan mafarkinta na jiyan ya shiga dawo mata. Ji ta yi kamar za ta fita a hayyacinta, hakan ya sa ta yi saurin yin gaba, Suri ta biyo ta a baya. A tare suka bar building ɗin zuwa can Cibaɗos. Haka suka taho kamar kurame. Suri ba komai ya sa ta yi shiru ba sai mamakin yadda Rabi ba ta neme ta ba. Sannan kuma yanzu ba ta ga wani alamun tashin hankali a tare da ita ba. A haka suka isa Cibaɗo, kowacce ta ɗauki jakarta sannan suka rankaya zuwa ɓangaren Rabi. Ko da suka shiga, zama Suri ta yi tana ci gaba da yi wa Rabi kallon mamaki. Ganin yadda take komanta kai tsaye kamar babu wani damuwa cikin rayuwarta. Kasa shiru ta ta dubi Rabin lokacin da take zama kujerar da ke fuskantar Suri. Tana buɗe bottle ɗin ruwan da ta ɗauko a firij. Da ƙyar Suri ta ce, "Wai Ruby, lafiyanki kuwa? Na ga babu wani abu da ya nuna kina cikin damuwar abin da ya faru jiya a kan labarin Raihan da na kawo miki. Kar fa ki manta mijinki take au." Wani irin mugun tari ne ya sarƙe Ruby. Ruwan da ta sha suka fara dawowa ta hanci ta baki. Sosai take tari saboda ƙwarewar da maganar Suru ta sa ta yi. Da sauri Suru ta taimaka mata har ta samu tarin ya lafa. Ɗago idanunta da suka yi jajir ta kalli Suru kafin cikin dashewar murya ta ce, "Suri, ya aka kika san mummunan mafarkin da na jiya ba tare da na sanar da ke ba?" Wani mugun kallo Suru ta bi Ruby da shi kafin cikin takaici ta ce, "No wonder na ga kina harkar ki kamar mai nutsuwa. To bari na kuma tabbatar miki abin da ya faru jiya. Ba mafarki ba ne, zahiri ne kuma da gaske. Idan za ki nutsu mu samu mafita ki nutsu. Don wallahi idan baki mai da hankalinki jikinki ba, to kina ruwa tsundum cikin bakin kada. Idan baki tashi tsaye kan Raihan ba, tas za ta tsige ki daga kan matsayin da kika samu na aurensa." Wani irin ja idanunta suka yi tamkar wadda aka zuba wa barkono. Jin zuciyarta take na wuta, don abin da take ji ya fi ƙarfin zafi sai dai wuta. Wani irin tsanar Raihan na ninninkuwa a zuciyarta. Ko sunan Raihan ba ta son ji, ko mai sunan ba ta so. Lallai Raihan ta shammace ta. To me yasa ta ɓoye kanta take amsa sunan namiji? Shin da sanin iyayenta? To ya aka yi Wazir ya san cewa ita ɗin mace ce? Ji ta kanta na neman bugawa, hauka take neman yi, don kanta ba zai iya ɗauka ba. Cikin sauri Suru ta fito da guzurin da ta yi na kwalaben magani, har ma da wasu ƙwayoyin. Miƙa wa Ruby ta tana cewa, "Karɓi wannan ki sha, za ki samu salama, idan ba ki sha ba za ki iya haukacewa." Da wannan kalar tashin hankalin, kafin Suru ta gama faɗa, ta bincike bottle ɗin maganin ta afa zuwa bakinta ba tare da wani tunani ba. Haka ƙwayoyin ma ta bata su ta shanye tana faman sakin ajiyar zuciya. A hankali ta fara lumshe idanunta tana ganin Suru bibbiyu. Ganin haka ya sa Suru ta taimaka mata ta kai ta ɗakinta. Dawowa ta yi ta kwashe komai domin ba yanzu ne take son Wazir ya san Rabi na shaye-shaye ba. Da sauran lokaci, lokacin da ya zo daidai da cika nata burin bayan ta gama da su duka. Tun da ya dawo gida yake faman kaiwa da kawowa, hankalinsa tashe yake a kan dawowar yaran Abbu don karɓar ragamar kamfaninsa. To amma yanzu me ya kamata ya yi? Tabbas idan ya yi shiru ya zuba ido zai yi asarar tsawon shekarun da ya jima yana son cika burinsa. Wallahi ba zai yiwu ba. Wayar shi ya janyo ya daddanna wasu lambobi, jim kaɗan aka ɗaga. Ba tare da ya saurari gaisuwar da ake masa ba ya ce, "Lallai ina son a saka min ido a kan iyalan Alhaji Cibaɗo. Ina so ranar da za su dawo kafin su ƙaraso gida gaba ɗayansu a gama min da su. Duk wanda ya raɓe su shi ma a haɗa da shi. Okay sir." Aka faɗa ta can ɓangaren. Kashe wayar ya yi yana huci kamar wani mayunwacin zaki. Shi sam bai ga amfanin sako matar nan cikin tafiyarsa ba. Sai yanzu ne ya yi tunanin haka. To amma ya san tabbas wata rana za ta yi masa rana, ko don kusancin da suke da shi da matar Wazir. Cikin fushi tsohuwa ta nuna Shuda da sandar tsafin da ke hannunta, bakinta na wani irin fitar da huci mai tsananin zafi. Ta ce, "Shuda, tabbas ba don ƙarin da ka
Ba don ƙarin da ka kawo mana ba, da yanzu hukuncin jini ya hau kanka, saboda ba mu taɓa aiki mai tsauri wanda ya ja mana lokaci irin naka ba. Da a ce a iya mulki abin naka ya tsaya, da yanzu an wuce gurin. To amma wannan tsinannen ahalin da ka sako a ciki shi ne abin da yake tokare duk wata sa'armu. Don haka dole yanzu mu fara shan jinin ɗaya daga cikin ahalin Alhaji Muhammad Nur. Saboda shi ne matakin nasararka a kan komai, kuma shi ne zai yaye duhun da ya lulluɓe idanunmu. Muka kasa ganin komai akan al'amarin gidan. Don haka ka je, mu ne za mu yi zaɓin wanda za mu ɗauka cikin yaran matansa guda biyu. Daga haka komai ya shafe tamkar ba a yi ruwansu a gurin ba. Shugaban jam'iyya duk da ya samu tabbacin babu wata damuwa a bayan sakin abokansa, hakan bai sa ya kwantar da hankalinsa 100% ba. Shi dai yana ji a jikinsa ba shi kenan ba. Dole akwai wata ɓoyayyiyar manufa a bayan sakinsu da aka yi. Don haka a ɓoye ya shiga nazari da binciken ta inda aka haihu a ragaya. A ɓangaren su Alhaji Ja'e da su Sanata kuma, kwantar da hankalinsu suka yi suka ci gaba da sharholiyarsu. Ba komai ne ya sa su hakan ba sai kawai tabbacin da suka samu ta ɓoyayyiyar wasiƙar imel akan cewa su kwantar da hankalinsu akan wannan bidiyon, domin tuni an riga da an ɓatar da bidiyon, babu shi. Duk da cewa sun so ruɗewa da wannan lamari, to amma da suka yi wani nazari akan yadda Rahim ya kasa fitar da bidiyon, tuni suka watsar da tunanin komai. Saboda a cewarsu, da a ce Rahim yana da bidiyon nan, to tabbas da yanzu ya tona musu asiri, ko don ganin yadda aka kama su kuma aka sake su ba tare da an yi musu kowane irin tuhuma ba. Sun tabbatar da cewa lallai akwai wani a cikinsu da yake da babbar alfarma. Shi kuma wanda ke yi musu duk wannan gatan, sun ƙaddara cewa yana daga cikin manyan mutanen da ba zai so a san shi da ɗaurewa irinsu ƙugu ba. Wannan kenan. Mama Murja ce zaune a falo, kana ganin ta za ka tabbatar da cewa hankalinta ba a wani kwance yake ba. Tunda ta san cewa akwai mai bibiyar rayuwar yaranta. Shi kenan bacci ya gagara idanunta. Gashi ta kasa gaya wa Abi, tana tsoron kar allura ta tono garma. Tunda su ma ba gaskiyar suke ƙullawa ba. Sai yanzu ta gane ashe ƙaryar son kuɗi take, tunda gashi wata 'yar barazana tana neman hana ta bacci da kwanciyar hankali. Ita yanzu ji take ta haƙura da komai in dai za a bar mata yaranta. Sanyin idaniyarta. Ƙarar wayarta ce ta katse mata tunaninta, a ɗan zabure ta kalli wayar tata da ke gefenta. Zubawa wayar ido tai tana mai jin wani irin bugun zuciya. Ga wani irin rawa da jikinta ya fara kamar wadda ake bugawa ganga. Sai da wayar ta yi ringin sau uku kafin ta kai hannunta da ke rawa ta ɗaga. Tana karawa a kunnenta. Affan yana shigowa. Ganin yanayinsa ya sa jikinta ya ƙara tsananta rawa. Kafin Affan ya yi magana, ta ji wani irin kuka na tashin hankali daga cikin wayar. Bakinta na rawa ta ce, "Waye?" Zainab matar Rufa'i da ke kan wayar ta kuma saka wani mahaukacin kuka tana cewa, "Mama, shi kenan ya mutu Rufa'i. Faisal ya zama maraya, na zama mai takaba." Wayar ce ta zame daga hannun mama, idanunta na kallon Affan bibbiyu. Muryar Zainab ne mata amsa kuwa cikin kunnuwanta. Kafin Affan ya ankara ta zube kamar matacciya. Wazir. A hankali take buɗe idanunta har ta buɗe su gaba ɗaya. Banɗakin ta shiga yi da kallo, sai kuma abin da ya faru ya shiga dawo mata. Da sauri ta yaye zanin da ya rufe ta da shi tana duba jikinta da babu kaya. Dafe ƙirjinta ta tana fidda manyan idanunta waje, sai kuma ta shiga duba ɗakin. Tana neman inda za ta gan shi. Ganin baya ɗakin ya sa ta ɗan saki ajiyar zuciya, amma ba wai ta gamsu cewa bai ganta ba. Tunda alamu sun nuna shi ne ya cire mata kaya. A hankali ta sauko daga gadon tana ƙara kallon jikinta tana ƙunƙuni da jin takaici har cikin ranta. Sai da ta zo tsakiyar ɗakin don shigewa toilet kawai ta ji buɗe ƙofa da shigowarsa duk a lokaci ɗaya. Yana fidda sallama can ƙasan maƙoshinsa. Da sauri ta juyo tana mai saka hannayenta duka tana ƙanƙame jikinta. Ƙunƙuni ta shiga yi tana haɗe fararen ƙafafunta guri ɗaya, haka kawai an samu an cire wa mutum kaya don an ga yana bacci. Wani tunani ne ya zo ranta wanda take take ta kuma zaro ido tare da ƙarasawa inda yake tun shigowarsa a tsaye yana kallon yadda take yi ɗin. "Please Hamma Wazir, me kai min? Ka kalle ni ko? Don Allah ka faɗa min." Ta faɗa tana fashewa da kukan tsoro. Wani munafikin murmushi ya saka yana mai riƙo hannuwanta duka biyun kafin cikin deep voice ɗinsa ya ce, "Haba ke kam. Wannan ai ba wani abu ba ne.
Murmushin da ke ƙara masa kyau da kwarjini ya saki yana tsirawa bayanta ido har ta shige bas ɗin. Shafa sumar kanshi mai ƙyalli da taushi kafin ya dawo da hannun saitin zuciyar shi yana saurarar bugun da take yi da ɗan sauri. Cize lips ɗin shi yayi yana mai ambatar sunanta a hankali can ƙasan maƙoshinsa. Cikin wani salo na jan hankali kai ka ce Raihan ɗin na gefensa. Fuskanta ya idan in ba fita ya yi ba to ba za ta shirya ba har zai fita sai kuma ya koma jikin ƙofar bas ɗin ya ɗan yi knock kafin ya ce, "Fitowarki da wuri shine komawarki gida. Idan ba ki fito nan da minti 1 ba wallahi sai dai ki kwana." Daga haka ya bar ƙofar ya fita daga ɗakin gaba ɗaya. Ai ko rufe ƙofa bai gama yi ba sai ga ta ta fito tana ɗigar ruwa. Don ko rigar bas ba ta saka ba sai guntun shawl ɗin da ta fusko ta ɗan ɗaura shi iya saman cinyoyinta. Dan da alama dai na tsane kai ne ma. Yana jin da don haka ya ɗan saki murmushi kawai yana mai ƙarasa ficewa don ba ta damar shiryawa a natse. Cikin mintunan da ba su wuce 10 ba ta fito bayan ta maida kayanta da ta zo da su ba don ranta ya so ba. Kallo ɗaya ya mata ya miƙe fuskar nan babu yabo babu fallasa ya yi gaba. Ɗan tura ƙaramin bakinta ta yi tana hararar shi ƙasa-ƙasa binsa ta yi a lokacin har ya shige mota. Hakan ya sa ita ma ta yi saurin shiga ya tayar suka bar unguwar gaba ɗaya. Muhammad Nur House. Da gudu Affan ya tarairayo ta yana kiran sunanta kamar maƙoshinsa zai tsage. Sai dai babu alamun ta san yana yi. Da ƙarfi ya shiga kwalawa mai aikin ta kira wanda kiran ya jawo hankalin Momi Hanne da ta kasa samun nutsuwar zuciya. Kullum a firgice take tana jiran jin ta inda masifar da ake son jefa su za ta ɓullo. A zabure ta tashi daga kujerar falonta da ke ɓangaren ta kasancewar sun fi kusa da Mama Murja. Shi ya sa iska ta ɗebo muryar Affan ta kawo mata. Kuma dama hankalinta yana kan Murjar da ahalinta saboda tana tunanin komai zai iya faruwa ta ɓangaren Mama Murja. Da gudun ƙafafu da na zuciya ta fita daga sashin ta nufi na Mama Murja inda har a lokacin tana jin muryar Affan da ke ta kiran maman yana ɗan marin fuskar ta daidai lokacin da ta shiga su ma su Hajiya Gwaggo da su Hajiyar Agadas. Har su Anty Amarya da kafatanin gidan suka ƙaraso saboda kiran da Salama mai aiki ta yi musu. Cikin tashin hankali suke tambayar abin da ya faru cikin kuka Affan ya shiga ba su labarin mutuwar Rufa'i. Salati suka tafka. Anty Amarya kuwa kuka ta saka har ma da Momi Hanne da su Inna Maimuna da sauran surukan gidan. Inna Maimuna ce ta yi ƙarfin kiran Dr. Sabo. Kar ki manta Dr. Sabo shine likitan family ɗin Alhaji Muhammad Nur. Cikin lokaci ƙanƙani gida ya rikice da koke-koke har zuwan Dr. Sabo da su Abba Yahaya. Mutuwar Rufa'i ta daki Abi da duk wani namiji da ke gidan. Dan Baffa ma duk dauriyarsa sai da ya share hawaye. Hamma Idi da sauran ƙannensa kuka suka dinga yi kashirɓan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.